Bari in gaya muku wani sirru na Allah da bawa da Ubangiji ya nuna mana na rahamarsa da jin kansa. Inda yanzu Ubangiji namiji ya sa ya reni yaro, da yaro ya shiga uku. Kun yarda? Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara tun a farkon sinadarin halittan yaro akwai inda Allah ya sa rahamarsa ga shi yaron. Allah ya sa rahama ga yaron. Allah ya ce ɗan adam, sinadarin halittar ɗan adam ya khruju min baini sulbi wattara'ib. Sinadarin halittar ɗan adam yana fita ne tsakanin daga kwankwaso na babansa, wattara'ib, da kuma ƙirjin mamarsa. Maniyin namiji na fitowa ne daga kwankwason baba, ƙwan mace na sauka ne daga ƙirjinta. To sai malamai suka ce in ka kula a nan, uwa ta fi tausayin ɗanta, uwa ta fi jin ƙan ɗanta, saboda ita sinadarin da aka yi amfani da shi a jikinta wajen halittar ɗanta yana kusa da zuciyarta. A ƙirji ƙwai yake ai, daga ne yake sauka, yana kusa da zuciya kuma yana kusa da idanta. Amma shi uba fa nashi yana baya, da haka baya ma kallon bayan, ballantana ya kalli maniyin. Shi yasa kake ganin uba yana iya juya wa ɗa baya, uwa ba za ta iya ba. Sannan kuma galibi wadda ya fi ɗaukan ɗa uwa ce ba uba ba. In ta ɗauka kuma tana ƙara sa shi ne a jikin ƙirjinta. Wannan yake ƙara ƙulla alaƙan tausayi tsakanin uwar da shi yaron. Abu na uku shine gangan jikin yaron ya fi kama da gangan jikin mama akan gangan jikin baba. Shi yasa kake ganin kai namiji Allah ya ma gashi a ƙirji, mace ba ta da shi. Idan kai ne yanzu kake reno, yaro ya shafa ƙirjinka ya ji bususu sai ya firgita, amma uwarsa fa babu wannan gashin. Sannan kuma raunin mace ya yi kama da raunin yaro. Ita mace mai rauni ce, yaro ma mai rauni ne, da haka rauninsu ya fi kama. Shi yasa kake ganin suka fi shaƙuwa. Me yasa Ubangiji bai ƙaddara cewa uba ne zai haifu ba? Duk da abu haifuwa ana buƙatar jarumta ne ko? Amma in yanzu kai ne kai haifuwa, saboda ba ka da wannan raunin, abu kaɗan zaka maki yaro, abu kaɗan zaka bige shi.